Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin mai suna Rashin Jituwa, wanda Safiya Mrs. Jemun ta wallafa. Ni Maman Mahmud zan karanto muku. Fisgo shi ta yi ta hankaɗa shi gefe, cikin fushi ta nuna shi. Wallahi in har ka kashe min ɗiya, kotu ce za ta raba mu da kai, kuma ka wuce mu je ka gyara ɓarnan na kai da hannunka ko in saɓa maka. Ba inda zai je, ke dai ki gyara ta da kanki, dan ba huruminsa ba ne, bai san yadda ake bawa wanda ya suma taimako ba. Kin ga kenan aikin naki ne. Abba ne yake magana. Juyawa ta kuma yi a guje, Amila ta rufa mata baya. Hankalinta a tashe, yayin da Yallaɓai Asim ya yi tsaye kansa a ƙasa. Kallonsa Abba ya yi na 'yan daƙiƙu sannan ya girgiza kai. Ba Amira kaɗai ce mara hankali ba, har da kai Muhammad. Lallai yanzu na yarda kai ɗin gaɓo ne, shashashan banza da wofi. Sakarai wanda yake biye wa shirman mace, macen ma jininsa ƙanwarsa. Yana gama faɗar haka ya bi bayan su Ammi. Shiru ya yi, wani makakin tsanar Amira na kuma ninkuwa a cikin ruhinsa. A saɓule ya fice zuwa ɗakinsa yana cike da jin takaici. Yau amminsa da abbansa sun yi fushi da shi, kuma wai duk akan waccan shaiɗaniyar. Da ƙyar Umma ta yi nasarar ganin bugun numfashin Amira ya dawo. Ta makala mata oxygen tare da ɗaura mata drip. Ta zuba allurori cikin ruwa har da na barci. Iya tausayi ta basu, kewaye suke da ita. Amila sai kuka take yi, Abba na rarrashinta. Ita kan Umma tagumi ta buga hannu bibbiyu. A duba min ita, da fatan dai bai yi mata fyaɗe ba. Umma ta ce sadda ta shigo ita da Abdul. Sakamakon sanar da ita da Amila ta yi a ɓoye. Haba yaya, ta yaya zaki jefe shi da wannan mummunar kalmar, cewa Ammi. Kin ga Aminatu, ba cece ku ce na zo ki yi min ba, umarni na baki. Ki duba man ita yanzu, dan hankali na bai kwanta ba sam. Dubi yadda naga jini yana bata towel din da aka cire a jikinta. To bai yi mata komai ba yaya. Jinin kuma da kika gani haɓo ta yi. Dama kin san abu kaɗan sai ta yi haɓo. Yayi, ki sanar da ɗanki. Na ce ya guji haɗuwar mu da shi. San ba zai yi masa kyau ba. Ta juya inda Abdul yake tsaye ta ce da shi, ɗauko min ita mu tafi asibiti don wannan kulawar bai yi min ba. Aminatu ta kira sunanta cikin tsawa kan dole Amin ta cire mata drip ɗin. Abdul ya ɗauke ta suka fice lokacin ƙarfe 12 da mintoci 7 na dare. Wani private hospital suka kai ta, cikin gaggawa aka amshe ta. Ganin an yi mata duk abin da ya kamata a gida, sai kawai suka sake ɗaura mata drip tare da tabbatar musu za ta tashi da an jima kaɗan. Amiran ta yi mugun ɓaci don ta san tabbas zaman Amira a wurinta ya zo ƙarshe. Amila kuwa ta sha kuka har ta gode Allah, yayin da Asim tunani wanda bai san kansa ba da gabansa suka bi suka dabaibaye shi. Duk yanda ya so ya kice su ya samu bacci ya ɗauke shi, amma ya kasa. Bari ma da surarta take yi masa gizo, lamarin da ya ƙara haddasa masa ciwon kai kenan akan wanda yake damunsa. Cikin ƙarfin hali ya miƙe ya nufi toilet, alwala ya ɗauro ya fito ya hau saman prayer mat ɗin ya soma raya da ran da na filfili. Sai ƙarfe 2 na dare Amira ta farfaɗo bakinta ɗauke da kalmar shahada. Umma da Abdul suka nufi wurin cikin faɗuwar gaba sakamakon jin yadda take jero salati tamkar mai shirin komawa ga mahaliccinta. Tsira hoton idanu ta gabanta na faɗuwa. Ya ilahil alamina, ta furta a hankali. Zama ta a bakin gado ta kankame hoton tamkar tana tsoron wani ya ƙwace mata. Ikon Allah, wannan wani irin kama ce? To ko dai ba gidajen can margayiyan matan nan ita ce mahaifiyarsa? In ko haka ne, lallai bata yi sa'ar haihuwa ba sam. Sake tsirawa hoton ido ta yi, abin mamaki sai ta ji ƙaunar matar na shiga cikin tsoka da ɓargo gami da jijiyoyinta. Murmushi ta saki mai sauti ta miƙe cike da ɗokin son jin labarin matar wacce aka kira da margayiya Sadiya. Tana sawo kanta, shi ma yana sawo nasa kan. Gogoshi su ya bugu da juna. A fusace ya fusgo hannunta mai ciwo, razananniyar ƙara ta ƙwalla ta yi wurgi da hoton hannunta tana faɗin wayyo, shikenan ya ƙarasa illata ni. Umma, ki zo kama ruhi na ya bar jikina. Ba mu yi ban kwana ba, tana ihun ne cikin tsalle. Kama waist nasa yana kallonta yadda take yin tsalle da ihu ya bashi dariya. Amma sai kanne ya ƙi yi, amma fuskarsa ta nuna yana cikin son yin dariya. Amma dai kai kam an yi shahararren mugu. Ka fama ta amma ka tsaya kallonta kamar ka samu katun. Kai anya Asim kana da ɗigon imani kuwa?
Dariyar da yake dannewa ce ta subuce masa, ya koyi ta ƙyalƙyalewa. Baki sake suke kallonsa ita da Umma, kuma cike da mamaki, domin shi ɗin mutum ne ba ma abocin dariya ba. In ka ga haƙoransa waje to murmushi yayi, sai da yayi mai isarsa sannan ya ce, Umma, Allah na ƙoshi da imani. Ɗigonta sai dai a yi koyi da ɗabi'una a samu dacen samunsa wurin mai badawa wato Allah. Cikin walwala ya ƙarasa maganar wanda shi kansa bai san dalilin yinsa ba. A hanzarce Amira ta amshe da Allah ya wadaran duk wanda zai yi koyi da.
Da halin munafiki irin ka mai fuska biyu. Amira, Umma ta kira sunanta cikin tsawa. Wani kallo ya watsa mata, ta ja dogon tsaki tare da sunkuyawa. Ta ɗauki foton da ya faɗi, kallo suka bi hoton da shi. Komawa cikin bedroom ta yi, ta kwanta rungume da foton, tana mai jin hannunta na yi mata zafi. Hawaye ne ta ji na saukowa saman cheek nata. Sai kawai ta kifa kanta cikin hoton ta soma rera kuka mai taɓa zuciyar mai saurare. Kallon sa Umma ta yi, ta ɗaure fuska ta ce, "Fice min a gida tun kafin ranka ya ɓaci." Ya juya ya don cika umarninta. Ta kira sunansa ya waiwayo, aika ba zato ya ji saukan tagwayen maruka hannu bibbiyu. Gigice ya zube saman nails nasa, idanunsa har sun canja kala. "Umma, me na yi miki?" ya furta cikin shaƙewar murya. "Uwarka kai min, na ce, kuma wannan somin taɓi kenan. Ka sani in dai akan Amira ne komai zan iya yi, ciki kuwa har da haramta maka zuwa inda nake. In kuma kana ganin wasa nake yi, ga Amira nan, hannunka ya sake sauka a jikinta kaga ikon Allah." Tana gama faɗi ta yi komawar ta kicin inda take dafawa Amira farfesun kayan ciki. Ya fi mintoci 10 zuba a wurin, sam ya rasa wani irin tunani zai yi. Cike da sanyin jiki ya miƙe zuwa bedroom ɗin inda ɗiyar gwal ɗin nasu take. Sautin kukan ta yi masa baraba. Tsaye ya yi a bakin ƙofar yana kallonta. Hannunta ya hango yana walƙiya. A hankali ya ƙarasa dab da ita ya ce, "A yau ina mai farin cikin ganin kukan jaruma Juwairiya. Lalle ina godewa duk abin da ya sanya wannan sheɗaniyar kuka." A fusace ta ɗago, hawaye na ci gaba da zubo mata, ta ce, "Kai ne cikakken sheɗani mai ha'intar iyayensa, domin ni ina cikin godiya ga Allah da ya tsarkake min farjina. Ban taɓa butulcewa mahaliccina ba ta hanyar watsar da ni'imar da ya yi min kan bin hanyar saɓa masa. Haka ban taɓa cin amanar tarbiyyar da mahaifa suka yi min ba." Cikin kallon ƙyama ta ci gaba da cewa, "Kai ƙofa baka da abin cewa ta wannan fannin. Shi yasa nake neman tsari akan Allah ya yi ta nesanta ni da kai. Ko a kiyama bana fatan gamuwa da kai, dan na san in har na ganka to tabbas ban yi dace da samun kyakkyawar makoma ba." Tunda ta soma maganar ya zauna saman stool ya yi tagumi yana kallonta. Sosai yake jin dinin kowace kalma a ƙirjinsa. Abin mamaki da al'ajabi sai ya je yana son sanin dalilanta na yi masa irin waɗannan kalmomin a duk lokacin da saɓani ya haɗa su. Gyaran murya yayi ya ce da ita, "Well done, Miss Mira. Duk na ji bayananki kuma na gamsu. Na aminta cewa da gaske kike yi, kamar yadda ni ma duk ikirarin da kike yi a kaina haka yake a gare ni, har ma ya ninka naki. But yanzu dai mu bar wannan cece kucen. So nake ki sanar da ni dalilin ki na ce min munafiki mai fuska biyu kuma maci amanar tarbiyyar da aka yi min." Wani mugun kallo ta watsa masa, rintsa idanunsa yana mai jinjinawa irin tsanarsa da ya hango cikin ƙwayar idanunta. "Ka soma tambayar kanka da kanka, zaka gano komi. Duk ka sani Juwairiya ba ta da lokacinka har abadan abidin."
Miƙewa ta yi za ta fice. Ya sha gabanta cikin ɓacin rai ya ce, "Yanzu na gano wato kina shiga min ɗaki in bana nan. Kina yi min bincike. Shin uban wa aike ki bibiyar lamarina?"
Sharrin da za ka yi min kenan? Yau ni me zan ci cikin ɗakin ka? To amsar ka dai shine ubanka ne. Tana faɗin haka ta zille ta yi waje a guje. Tana kiran sunan Umma da Ammi. Ta ci karo ta riƙe ta tana cewa, "Mama na, wai har kin ji sauƙi ne? Haka kike ta zuba gudu ba kya duban gabanki?" Cikin mai da numfashi ta shige jikin Ammi ta ce, "Mr. Zalimu ne ya biyo ni, zai ƙarasa kashe ni kamar yadda ya yi ikirari." Idanu waje Ammi ke duban hanyar da ta fito, sai ga Asim ya fito ransa a ɓace. Tafa hannaye ta soma yi tana kwararo salati, lamarin da ya ɗauko hankalin su Abba da ke tattaunawa akan lamarin rikicin Asim da Amira na daren jiya. "Yanzu kai ko yaron nan haka ka fito tsirara baka ko jin kunya?" Ta ce da shi tana nuna ƙirjinsa. Kallon jikinsa ya yi, ya kalli Abba da ƙanninsa, ya ga duk shi suke kallo. Sai ya sunkuyar da kai cike da matsanancin kunya. "Kai Abdul, ɗauko masa jallabiya cikin kayan ka sutursa jikinsa," Abba ya ce. Su Abba na barin wurin Amira ta saki dariya ta dubi Amila tana cewa, "Asara ta ƙarewa duk macen da Allah ya jarabta da son wanga jiki mai kama da na fatalwa." Kallon da ya tsilla mata shi ya ba wa Amila tsoro. Ta fisge hannun Amira mai lafiya suka bar wurin. Dariya Abdul ya kyalkyale da shi ya jefa masa rigar a fuska. Sai kuma ya haɗe hannayensa wuri ɗaya cikin zolaya ya ce, "Afuwan yayana, oh sorry boss." Jinjina kai yayi gami da cije lips. Zaman da su Abba suka yi ga baki ɗaya laifin komi akan Asim suka ɗora shi. Sannan suka yi masa gargaɗi da babban murya kan kada su kuma ji da sake ganin ya aikata irin wannan ɗanyen aiki. Sannan a ƙarshe aka umarce shi da ya roƙi yafiyarta, ita kuma aka sa ta dole ta yafe masa. Daga nan Abba ya ƙara jaddada musu lallai riƙon zumuncin su shine abin alfaharinsu, kuma shi suke muradin ɗorewarsa ko da yaushe. Don haka daga rana irin ta yau sun soke.
Kalmar rashin jituwa a cikin zuri'arsu. Haka taro ya watse cikin nishaɗi, amma banda side ɗin Asim, saboda ƙarara an nuna masa iyakarsa a gaban ƙannensa, lamarin da ya kuma haifar da tsanar Amira cikin ruhinsa. Yayin da a gefen Amira ake jin ta cikin nishaɗi sakamakon hango ɓacin rai ƙarara da ta yi a fuskar Asim. A daren ranar Ammi ta ɗauko ɗiyarta suka komo gida, aka bar Umma da kewa. Washe gari Amira ta fagaici idanun mutane, ta fice can baya ta ƙone muhimman takardun Asim kaf na shaidan kammala firamare nasa ta bar mishi. Ta lallaɓa ta bayan wundonsa ta jefa ta cikin ɗakin bedroom nasa. Kamar ta san yana wurin, sai ta laɓe cikin fulawa tana kallon fitowarsa, ta yi ta dube-dube ko zai ga wanda ya jefo fayil ɗin, amma bai ga kowa ba. Cikin sassarfa ya koma domin duba fayil ɗin, yana addu'ar Allah ya sa ba a taɓa masa komai ba. A guje ta koma cikin ɗakin su ta shige burgu, don tana da yaƙinin ba wanda ya ga fitarta da dawowar.
Kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin. Maman Mahmud nake ji muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.